Barka da zuwa tashar Komai da Ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora.
Maryam AB Yola ta bayyana bidiyon wani hoto da ake ta yaɗawa a gari, inda wata makusanciyarta ta bayyana cewa wannan hoton ba yanda yake ba. Hoton an yi editing ɗinsa ne domin a ɓata mata suna. Hakan ya sa ta fito da wannan bidiyon domin a ga yanayin sanda aka ɗauki hoton. Hoton nata da ake ta yaɗawa a gari an nuna shi ne kamar cewa ta fitar da wani sashi na jikinta, to amma ta musanta hakan. Hakan ya sa ta wallafa wannan bidiyon a Instagram domin kowa ya gani a tabbatar da cewa wannan hoton ba yanda aka ɗauke shi yake ba. Editing ɗinsa aka yi, kawai wasu suna yin wani abin ne domin su ɓata wa mutum suna. Wannan shine bidiyon sanda aka ɗauki hoton wanda mutane suke ta magana a kai, ana ta surutai har ana Allah wadai. To ai dama mutum ba a rasa wanda za su ce za su yi masa abin da ba shi kenan ba don a ji haushinsa ko don a ɓata masa suna. Sai dai mutum ya kamata mutanenmu a kiyaye a daina yin irin haka, domin meye ribar mutum idan ya ɓata wa wani suna.